Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana ambasada Rashida Adamu Abdullahi, yan jam'iyyar APC, kun dai sani. To, kun san mu ba ma gani bakin mai ishiru. Dama muna ta addu'a, baba ka canja, baba ka canja, baba ka canja, Baba Buhari ya canja. An sake shugaban sojan sama, na ruwa, na ƙasa, na ina, ko ina an canja gaba ɗaya. To, shi hafsan sojoji da aka saka ya yi wani abu wanda kowa sai an ce a sara mishi, a kuma sara mishi, a ƙara sara mishi, amma fa akwai rina a cikin kaba. Kar a zo a yi mana flashin kuma a dawo gidan jiya. Dan girman zatin Allah, baba, yanda ka ɗora suka yi musu huɗu ba, dan Allah dan Annabi su kama aikin nan tsakani da Allah, su kama aikin nan kamar kansu suke yi wa, su kama aikin nan kamar al'umma suke. Mu dai muna musu addu'a, muna musu fatan alkhairi. Yanda shi hafsan sojan nan ya ɗago ya zubo mata, to fa mata suna da rauni, kuma wallahi zai ga aiki yanzu, domin mata 'yan alkawari ne. Ni na yi imani da Allah mata sai sun fitar da mu kunya a Najeriya. Amma fa hafsan sojoji na ƙasa a sakan musu kayan aiki, kar a je a watsa mata a daji, manya kuma su shige ofis su bacci a AC. A saki kayan aiki a bawa mata. Allah ya kama muku. Yadda aka ɗora ku kowa yake farin ciki, Allah ya sa ku ɗore haka. Su kuma waɗanda suka sauka, Ubangiji Allah ya ba ku haƙuri. Ba wai dan muna son ku ba ne, mun ce a canja ne mu ga takun da Yesu. Su ma an basu daidai ba, fitowa za mu faɗa. Amma na ga dai an ce alamu alamun hauka zubar da yau. Aikin za a yi yanzu a Najeriya, a yi mana clearing ɗin Boko Haram, kowa ya huta, in Najeriya su huta, a ƙyale mana Maiduguri mu huta, mu bacci mu ji daɗi a Maiduguri, Zulmi ya bacci da mun shari. Wannan canji da aka yi, Ubangiji isa ya zame mana alkhairi. Ku kuma ku yi haƙuri. Na san kowa yanzu ya tanadin gidan gona, tunda baba ya ce a koma noma. Na san za ku koma noma. Ubangiji Allah ya ba da sa a cikin abin da za a kama a gaba. Assalamu alaikum.